أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan karan, kamar yadda muka saba a cikin bahasin aƙida, za mu yi bayani a yau game da mashi'a da nufi na Ubangiji Subhanahu wata'ala. Idan ba manta ba, a zamanmu na ƙarshe mun yi magana kan albada, wato canji. Da muka ce ba da shine canji. Canjin nan yana iya yiwa sakamakon jahilci, kamar yadda mu muke samun jahilci mu samu canji, mu canja al'amuran da muka yi. Yana kuma iya yiwa sakamakon maslaha da shi mai canjawa ya sani, wanda shi babu jahilci ta tare da shi, shine Ubangiji Subhanahu wata'ala. Yakan canja. Har muka ba da misali da kisa Annabi Isa da wata yarinya a zamanmu da ya gabata kenan, wacce ce za ta mutu amma bata mutu ba. Allah ta'ala ya bayyana da dalilin da ya sa bata mutum ba. Annabi Isa ya musu bayani. A yau za mu ce abin da za mu bayani shine nufi na Ubangiji da mashi'a ta Ubangiji. Mashi'ar Ubangiji, tun azal yana da mashi'a, ya yi nufin yin abubuwa kuma ya san ya yi nufin yin abubuwa tun azal. Amma nufi shi kuma yakan zo ne shi nufi bayan wata marhala. Wato sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya nufin yin wani abu, kamar ya nufin yin Zaid, ko nufin halittar ɗan Zaid, ko nufin samar da ɗan Zaid. To wannan yana hannun Ubangiji Subhanahu ta'ala, zai samar da shi a wata marhala a wani lokaci. To idan mun duba za mu ga ruwayoyi da dama sun zo kan wannan abu, cewa babu abin da zai kasance sai abin da Allah ya so. Kuma dole ne mutum ya imani da cewa babu wani abu da zai iya kasancewa sai abin da Ubangiji ya so. A wannan ruwaya tana cewa babu wani abu da zai kasance a ƙasa ko da sama sai da abubuwa guda bakwai. La yakunu shay'un fil ardi wala fis sama illa bi hadhihi al-khisal sab. Sai da wannan al'amura guda bakwai sannan wani abu zai iya kasancewa a wannan duniya. Bi mashi'atin wa iradatin wa qadarin wa qada'in wa izinin wa kitabin wa ajalin. Faman za'ama annahu yaqdiru ala naqdi wahidatin faqad kafar. Abubuwa guda bakwai ne dole sai sun kasance sannan wani al'amari zai kasance. Ba haka nan kawai mutane za su ga abubuwa suna faruwa ba. Shi yasa ma malaman falsafa suke cewa babu ittifaki a cikin samuwa, wato babu abin da yake bisa hatsari ne ya faru. Duk wani abu da muka ga ya faru ba bisa hatsari ne ya faru ba. Duk wani abu da muka ga ya faru, daman can da wannan abubuwan ne ya faru. Dole sai ya bi wannan marhaloli sannan ya kasance. Bayan da za a wani ya kasance, wani abu ya kasance ya faru ba tare da ya bi wannan marhaloli ba. Shi yasa ma idan mutum da zai haka domin ya samu ruwa sai ya samu zinare, mutane sukan ce bisa ittifaki ne ya samu wannan. Saboda me? Sun kwatanta hadafinsa shine samun ruwa, sai ya samu zinare, sai su ce ittifakan sai ya samu wannan. Amma alhaƙiƙa daman can da ya haka ba abin da zai cimma sai wannan zinare. Kamar yadda falasifa suke cewa babu ittifaki a cikin samuwa, komai yana faruwa ne da wannan marhaloli na cewa lallai yana da mai samarwa. To mu duba mu gani sosai wannan abubuwa guda bakwai. Mashi'a shine abin da Allah ya nufi tuntuni a cikin iliminsa tun azal. Irada shine abin da ya nufi a lokuta daban-daban, daidai gwargwadon lokacin da yake so ya samar da abu sai iradarsa sai ya samar da shi. Ƙadar kuma shine sanya marhaloli da wannan abu zai kasance.
Da dokoki da zai gindaya da sharuɗa. Ƙaza shi ne tabbatarwa da zartarwa cewa tabbas wannan dokokin da wannan marhalolin idan ya bi su ga abin da zai kasance. Bayan nan sai kuma izin, shine Ubangiji subhanahu ta'ala ya izini. Izini yana zamantowa daban-daban, hanyoyi daban-daban. Izini musamman izini takwaini na halitta, Ubangiji zai ce kun fayakun, ya ba shi izini. Dole ya kasance akwai kitab wanda yake an rubuta, an dawwana, an tabbatar. Dole ya zamanto akwai ajal, lokacin wannan abu ya zo, to tabbas dole idan ajalin shi ya zo dole ya kasance. Shi yasa za mu ga Imam As-Sadiq yana cewa wanda ya rai cewa zai iya warware ɗaya daga ciki, wanda ya rai cewa zai iya warware ɗaya daga ciki ya kafirta. Kamar yadda muka ce kafircewa sifofin Ubangiji da jahiltar Ubangiji ana ce mishi shi ma kafirci, wato nau'i ne na kafirci. Kuma lallai idan ya zamanto mutum ba bisa jahilci ba ne, bisa sani ne ya kafirce, to lallai yana cikin bala'i mai tsanani da sakamako mummuna akan wannan lamari. A wata ruwa yana cewa ba zai yiwu ba a cikin duniya wani abu ya kasance. Duk dai shi ma ita ma wannan ruwaya duka tana so ta kawo wannan abin da ya gabata a cikin wannan ruwaya ne. Imam Alkazim dan Imam Sadiq yana cewa babu wani abu da zai kasance sai da mashi'ar Allah. La yakunu shay'un illa ma sha Allah wa arada wa qaddara wa qada. Qultu ma ma'ana ma sha'a? Sai na ce me ma'anar abin da ya so? In ji Ibrahim al-Hashim yana tambaye shi, ce me ma'anar abin da Ubangiji ya so? Ya ce ibtida'ul fi'il, wato farar da aiki. Qultu ma ma'ana qaddara? Me ma'ana ya kaddara abin da ya kaddara? Sai ce kaddara tana nufin kaddar abu, tsayinsa, faɗinsa da sauran sifofinsa, daidai gwargwadonsa, daidai yanayinsa, duk wannan shine kaddara, sharuɗansa, dokokinsa. Qultu ma ma'ana kaza? Me ma'ana kaza? Qala idza kaza amrahu, wato ya zartar. Kama cewa kaza rabbuka illa alla ta'budu illa iya. Fa zalika allazi la maradda la, wannan shine abin da ba makawa da gare shi. Dole ya kasance idan ya riga ya yi wannan abu ba, to dole abu ya kasance ba makawa. Ali bin Ibrahim shi ma a cikin wata ruwaya da har ila da rawaito dangane da wannan ma'ana, shi ma ya tafi akan haka nan, cewa ya ji Imam Sadiq na cewa yaqulu amara Allah wa lam yasha wa sha'a wa lam ya'mur. Amar Iblis an yasjud Adam wa sha'a Allah yasjud walau sha'a la sajada wa naha Adam an akali shajara wa sha'a an ya'kula minha walau lam yasha lam ya'kul. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Sinan daga Imam Sadiq tana so ta nuna mana wani abu wanda yake mana so mai nuni da shi. A wani lokaci za mu ga Allah ya so a yi abu amma bai kasance ba. Me ma'ana haka? Allah ya so Iblis ya sujada amma Iblis bai sujada ba. Da Allah ya so da Iblis ya yi sujada. Me bambancin wannan wani abu guda biyu? Allah ya so Iblis ya sujada kuma ya so Iblis ka yi sujada. Ma'ana ya so bisa shari'a amma bai so ba bisa halitta, bisa kaddarawa, bisa halittawa, bisa zartarwa. Ubangiji ya ba mutane zaɓi. Yuridullahu bikum al-yusr, Allah yana so ya muku sauƙi. A azumi ya wajabta idan kuka yi safara dole ku sha azumi, wanda ya azumi ya sha wahala kuma ba shi lada, sai Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusr. Amma wasu mutane suka ce nahnu ba mu son sauƙin kaya Ubangiji, mun fi son tsanani. Shikenan a nan Allah ya so musu sauƙi, amma su suka so kansu tsanani na shari'a, sai kuma Allah ya so musu wahala.
Ta halitta, sai suka wahala, suka sha yunwa, ba wani lada. A gani? Saboda haka mu gane bambancin so da so. A can bai so su sha wahala ba a shar'ance, saboda haka sai so musu sauƙi, amma ya so su sha wahala a halitta, ma'ana su sun zaɓi wahala sai bar musu kawukansu suka sha wahala. Na sun lafa na siyahum, ya sun manta da Allah, sai Ubangiji ya manta da su. So da haka idan Allah ya so Adam kada ya ci, Allah bai so Adam ya ci itaciya ba, wannan a shari'a kenan. Sai Adam ya ci itaciya, ya so itaciya a halittarsa, a kan kansa kenan. Sai Ubangiji bai so masa, sai Ubangiji ya so masa wahala sakamakon ya ci itaciya. Kuma Ubangiji bai so ya ci ba, amma ya so ya ci. Sai Ubangiji ya so ya ci, amma a halitta kenan. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, liman sha'a minkum an yastaqim, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Amri ne tsakanin biyu. Idan liman sha'a minkum an yastaqim, kuna da zaɓi ko mutane. Abinda Allah ya so muku ku yi, abinda ya ƙi muku kada ku yi, kuna da zaɓi ko ku yi ko ka ku yi. Wannan mashi'a ce da Allah ya ba mutane, ya ba su zaɓi, bai tilasta su ba. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah, idan ya zamanto ba ku yi ba da mashiyar Allah ne, idan ma kun yi da mashiyar Allah ne. Domin da mashi'ar da Allah ya baku da kuma aiwatar da mashi'ar da kuka yi da kuma amfani da ita da kuka yi lokacin da kuke abin, duk tana tare da mashi'ar Ubangiji subhanahu ta'ala. Na bai tilasta ku ba, amma mashi'ar ku tana tare da mashi'arsa daga alif zuwa ya zuwa ƙarshe, tun daga farko zuwa ƙarshen yin aiki. So da haka Ubangiji subhanahu ta'ala bai so wa ya so, Ubangiji ya umarci abin nan, ya yi umarni Iblis ya yi sujada, amma bai so ya sujada ba. A gani? Ya kuma so annabi Adam wato kada ya ci itaciya, ya hana, sorry, bai yi umarni ba, wa sha'a wa lam ya'mur, ya yi umarni ya yi hani ga Adam kada ya ci itaciya, amma sai ya ci daga gare ta. Wannan shine bambancin umarni na shari'a da umarni na halitta. Wani lokaci yakan umarni da abu, ya misali ya umarci Fir'auna da imani, ya umarci Hamana da imani, ya umarci Namarud, amma bai so musu imani ba a halitta, a takwinin da ake cewa a takwinance, wato a halittance, sai zamanto su ba su ba. Saboda me? Saboda bai so musu ba. Amma bai so musu ba ta hanyar tilasta su, a ba ta hanyar tilasta su ba, ya san daman can za su zaɓi kada su imani, saboda haka bai so musu su imani ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu yi da shi na cakuɗa wasu abubuwa guda biyu da mutane sukan yi na ma'anar mashi'a da kuma ma'anar wato mashi'a ta shari'a da kuma ta takwin ta halitta. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai Allah ya kai mu wani lokaci.